Assalamu alaikum jama'a. Bisa wannan cuta ko kuma ce annoba ta coronavirus da ta faɗo mana.
Ku fa sani wannan cuta gaskiya ce.
Domin kiyaye kai da sauran jama'a baki ɗaya daga ɗaukan wannan cutar.
To dole ne mu kasance cikin mun wayannan sharuɗa.
Jama'a, a tabbatar da an wanke hannu da sabulu.
Sannan kuma a busar da shi, a yi amfani da yadi mai tsafta wurin busar da hannu.
Na biyu, a yawaita amfani da sanitizer.
Saboda ita take kashe ƙwayoyin da muke taɓa abubuwa da shi.
Sannan bayan an yi amfani da sanitizer, a kawar da ita daga gurin da wuta take, domin tana saurin haifar da gobara. Na uku, ya al'umma.
Mu zamo masu nisanta jama'a.
Mu guji cuɗanya da mutane barkatai don gudun yaɗuwar wannan cutar.
Na huɗu.
Mata a gida, ku tabbatar kun tsaftace muhalli.
Da wuraren al'amurorinku na yau da kullum.
Ku tabbatar da cewa kun kula da 'ya'yanku da tsofaffinmu baki ɗaya.
Wannan annoba da ta shigo tsakanin al'umma gaskiya ce.
To mu har haɗa hannayenmu domin kare kanmu daga kamuwa da wannan cuta.
Mu tsare kanmu da al'umma baki ɗaya.
Annoba tana zuwa kamar da Qur'ani ya gaya mana. Allah ya riga ya faɗa cewa in annoba ta faɗo ba ta shafar iya waɗanda suka jawo ta, tana faɗa ne kan kowa. Sannan Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa idan annoba ta faɗo gari, mutanen da suke cikin gari su zauna a cikin gari, waɗanda ba sa cikin garin kuma kar su shiga wannan garin. Ya jama'a, mu kiyaye wannan cuta kuma mu zauna lafiya, mu zauna a gidajenmu. Wassalamu alaikum.